ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 27 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma 11 ko 12 ne? 11 ga watan biyu shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya dawo da mu, za mu ci gaba da karatu cikin wani littafi Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Littafi ne wanda ke karantar da mu ibada da kuma mu'amala. Muna cikin kitabun nikahi ne, kuma za mu shiga sabon babi na alkafa'a wal khiyar. Ina jin nan ne ko? Bayan mun wuto bayanai dangane da wato auratayyan da ba su halasta ba a musulunci, muka yi bayani akan nikahul mut'a. Mun ji yadda yake farkon al'amari. Musulunci ya halasta, ya ba da dama bisa lalura da ake ciki a wancan lokaci. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar cewa an haramta shi kuma har zuwa tashin kiyama, har abada. Sannan muke magana akan nikahu shigar, auren idan an ce shigar wani nau'i ne na aure, wannan ya ba wannan abin walittakan shi, shi ma ya ba shi nashi ba tare da wani sadaki a tsakani ba. Shi ma wannan duk auratayya ne wanda an yi shi a jahiliya, da musulunci ya zo ya haramta shi. Na uku muke magana akan wato nikah na at-tahlil, wato kamar da Hausa a ce auren kashe wuta, wanda muka ji cewa shi ma babu kyau. Wato aure ne wanda sukan yi shi a sanadiyar wani abu ya faru ko saɓani ko makamantansa tsakanin miji da mata, ya sake ta, wanda wannan sakin har ya kai uku. To baya halarsa ta koma gidan wannan tsohon mijin har sai ta yi sabon aure, kuma an tare, an yi kwanciyar aure tsakaninta da wannan sabon mijin. Sannan ne idan ya sake ta yake halarsa in ta ƙare idda ta koma gidan tsohon mijinta. Dukkan waɗannan muke magana akan cewa aurarraki ne wanda ake yin su a jahiliya, da musulunci ya zo sai ya ɓata su. Wasunsu ma kan sababar da tsinuwa, kamar shi auren kashe wuta. Ko? Da fatan Allah ta'ala ya kare mu. Tambihi a nan, kun ga wannan musibar ta yawan saki yana faruwa. Ina jin wannan shi ne ya haifar ko ya sababar da wata cibiya a nan Zaria ta shirya wani kamar ka ce semina wanda aka gayyaci malamai a nan markas na Ibn Abbas da ke Madarkaci, aka tattauna mas'alar saki. Wato, wallahu a'lam, wala Allah yanayin da ake ciki ya ba da gudunmuwa mai tsoka wajen ƙara samun rigingimu a gidajen aure. Miji rai a ƙumba ko zuciya a ƙumba, ita ma mata haka. Shi yana jin haushin kila ya fita bai samu ba, ko ya samu da ƙyar, Ita ko bata ba abin kulawa yadda ya kamata ba, ta banzatar da shi ko ya lalace ko kuma ta raina. Wannan sai ya sababar da wala Allah ya ce ya sake ta, wala Allah kuma ita ce za ta ce a sake ta. To duk bayan an gama kuma an yi sakin, sai gari ya waye, sai a danga wa malamai fatawa, ko ba haka ba ne? Wani ma ya sakin ya zo ya ce bai yi ba. Ko jiya zuwa shekaran jiya wani ya kira ni a waya makamancin irin wannan ɗin. Rigingimu ya faru tsakanin shi, ya saki matar ɗaya ya mai da ita, wata rana ya sake ɗaya ya sake mai da ita. To sai wani abu ya faru tsakanin shi da ita, ta nemi zuwa unguwa, shi kuma ya nuna lallai ba za ta ba. Yayi ita kuma ta nuna lallai sai ta tafi. Ƙarshe dai ta tafi. Kuma kafin abin ya faru sai da ya je ya samu ‘yan uwanta ko wata daga cikin ‘yan uwanta yake gaya mata ga yanda muka yi da wanci. Ta ce za ta zo, za ta je sha'ani kaza, na ce kar ta je. Kuma na gaya mata in ta je a bakin aurenta.
Zuciya.
To kuma ta tafi.
Zuciya.
To sai da ta tafin kuma ta zauna a gida ta faɗa ga abin da ya ce, ‘yan uwa sauransu aka ce to ai shi kenan, yanzu sai a kwaso kaya, babu sai ba aure. Shi kuma yana rantsuwa cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa shi bai faɗa ba. Ita kuma ‘yar uwa ta ce ni da shi sai da ya zo ya gaya mana ga yanda ya ce mata.
'Yar uwarshi.
‘Yar uwarta ne.
To.
Kar a yi gidan shi.
Su kuma tsaffi iyaye suna kallon tun da dai ya yi inkari ya ce bai faɗa ba, to a lallaba a koma. Ita kuma nan ya ko ƙanwar mata tana cewa wallahi ya faɗa. Kun san da Hausa a gargajiyance sai a ce to a kawo ma ƙur'ani, ni zan dafa ƙur'ani in rantse cewa ya faɗi wannan magana. To kaga ala kulli halin na ba da wannan misalin ne, wato lokaci ido sai ya rufe. Kana da last chance,
Ai ɓanna.
kana da last opportunity, ya kamata ka maintain ko? To amma hakan ɗaya ne wannan kuma na gaya muku wallahi an mun tambayoyi da zai kai uku a wannan satin kuma daban-daban. To kaga akwai matsala, shi yasa ana da buƙatan a rinƙa haƙuri in an ciza a hura. Kullum a rinƙa lura da me zai je ya dawo. Ko? Wata sai ta matsa a sake ta, a rabu 'ya'yansu biyar. Sai ta je ta zauna can tana zama bata ga 'ya'yan ba. Daga nan tunaninta ya koma wani hali 'ya'yan nan ke ciki. Ko? To haka haka daga ganan sai a fara flashin da waya. Ko? A bani daɗi mu gaisa. To daga nan sai kaga ana kyarkyaran juna kuma babu dama. To wannan sai ya haifar da ɓanna a tsakanin al'umma. Saboda haka 'yan uwa maza mu rinƙa yin haƙuri. Kuma mata ku rinƙa yin haƙuri, amma mu maza ya kamata mu fi haƙuri. Saboda mun ɗan fi hankali ai ko? To saboda haka mu ƙara haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri. Ba mun ɗan fi su ba, mun fi su ne?
Mun fi su haƙuri.
Mun fi su haƙuri? To mu ƙara haƙuri akan haƙurinmu.
Malam, tikitin fa yana hannunmu ne, mu ne za mu yi ɓannan.
Shi yasa na ce to ku ƙara, mu ƙara haƙuri.
Kai ɓannan ka san yadda za ka ƙare.
Allah ya kyauta. To yau za mu tashi sabon babi, shine maganar kafa'a. Wato da Hausa akan ce kinintaka. Ko? Idan an ce kafa'a, A yaren Larabci da sanya ma kafin fataha yana ɗaukan ma'ana musawa, daidaito da dacewa. Daga nan ne ya zo a cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cewa al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi jininsu daidai wa daidai. Har ba a cikin ru'ayar yake ce yas'a bi dhimmatihim adnahu. Nan da ya ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum ay tatasawa, jininsu daidai wa daida suke, ba bambanci tsakanin jinin wannan da jinin wannan. Annafsu bin nafsi kawai, wal juruha qisas, wanda ya kashe kawai a kashe shi. Saboda haka idan an ce kufu'u, wato da wazanin qufulu ko quful, bi ma'ana al-mislu wan nadhir. Ina fata mun gane. A yaren Larabci idan an ce kafa'a ana nufin daidaito tsakanin ma'aurata, wanda malamai sun ce wannan daidaiton da ake lura da shi a wajen ma'aurata da sukan ce alkafa'atul mu'tabira, wato daidaiton da ake lura da shi a wajen aure, ana lura ne da abubuwa guda biyar. Na ɗaya, alkafa'atu fiddin, a samu daidaito wajen addini. Shi musulmi ne, ita musulma ce. Bai halasta ba ta auri wanda ba musulmi ba bihalin minal ahwali, duk inda aka kada aka raya, duk inda aka juya aka kai aka komo, duk inda ta kai da sansa a zuciyarta, wai ma me zai kai har, wai ma me abin sha'awa ga arni? Amma abin mamaki, kun san ana samu har ma a yi aure. Muna karatun nan, muna bayanin nan a wani wuri, sai ake nasa ake bani labarin wasu kuma garin Zaria, akwai wanda sun ma iyayensu tawaye cewa lallai su sun ga Kirista, wannan Kiristan shi suke so. A sanadiyar sun haɗu a makaranta, daga nan soyayya ta taso, ko irin ƙungiyoyin nan da ake yayi a yanzu, organizations da ake ta kakkafa, ko kuma a'a a wuraren aiki, ko kuma a'a a wuraren siyasarsu. Ta kawo shi gidansu ta ce shi take so. Mama ta ce a'a, baba ya ce a'a, duk dangi su ce a'a, ta ce sai an yi. To kuma da yake ƙasar ba ana zaune ne a tarban addini ba, in ta ɗaukaka ƙara wajen 'yan human rights, sai ce to kai uba ko kuma ke uwa, daman kawai da kuke da shi ku ce ba za ku ɗaura mata aure ba. Ko? Saboda haka tana iya zuwa kotu, tana iya zuwa wani wuri can a ɗaura mata aure. Yana daga cikin dalilan da ya sa kuka ana ta insisting akan wannan Child Right Act ɗin. Ya zama na yara sun samu cikakken 'yanci. In yaro ya kai wani level na rayuwa, to kai baban shi sai dai shawara. Ba za ka matsa mashi ba, ba za ka hukunta shi ba, in ka dake shi yana iya ɗauko maka ɗan sanda. Allah ya kyauta. Allah ya shaitar da mu. Saboda haka ta kowane janibi ko ta ko'ina bayya halasta mace musulma ta auri wanda yake ba musulmi ba, ba kininta ba ne. Shi yasa kuke ganin Ummu Sulaimi, Allah ta'ala shi kara mata yadda, lokacin da Abu Talha ya je neman aurenta, da ya aika mata ko kuma ya je ya gaya mashi ga bukatan shi a wajenta, abinda ta gaya masa ta ce ba irinka ne ke cewa yana so a ce ba a san shi ba, Sai dai ni musulma ce, kai ko kafiri ne. Ni musulma ce, kai ko kafiri ne. Saboda ka ba wani tsakaninmu. Wannan magana da kamar ya ɗan sosa masa zuciya, ya sosa mashi zuciya, sai ya gaba. Amma nan shi tunda ta yabe shi da farko, ta ce ma misluka yurad, ba irinka ne ke cewa yana so a ce ba a son sa ba. Sai zaton kila za a neme shi. Da ya ji tsit, ya sake dawa, ta sake gaya masa, ya sake dawa, ta sake gaya masa. Ƙarke ce aina li bi zalik, tunda kin matsa, ta ina za a yi, ina zan je in karɓi wannan kalmar, ina za a yi in musulunta na? Ce je ka wajen manzo Allah. Ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kalmar shahada, ita kuma ta ce ba na buƙatan komi a hannunsa. Wannan kalmar da ya furta na shiga musulunci shine sadaki na. Nana Aisha ta ce ba mu taɓa ganin auren da ya albarka irin wannan auren ba. Ta yarda musulunci ya zan sadakinta. Shi yasa da muka yi magana akan sadaki a baya, mun ɗan goge wannan magana ko? Allah ya taimake ku. To amma idan namijin ne shi musulmi, malamai suka ce akwai togaciya akan shi musulmi ya halasta ya aure wacce take ahalar kitabi, Kirista ko kuma wato Bayahudiya. Ina fata mun gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halasta yin haka, ya aure ta amma iya ba baiwa ba. Ina fata mun gani. To amma duk da haka malamai suka ce babi ne na an halasta, amma da yawa malamai sun kyamaci a ce musulmi ya auri wacce ba musulma ba, saboda mafasid, wasu barna da suke haifuwa a sanadiyar haka. Na ɗaya, wanda ya auri wacce ba musulma ba, to akwai wato jin tsoron ya samu rauni wajen imanin shi, ko ba haka ba? Domin in kana aure da 'yar uwarka musulma, ita ce za ta ce Alhaji tashi ka je masallaci, ba ba ka karatun Alhaji karatun Qur'ani, Alhaji a tashi a yi sahur. Za ta rinka faɗakar da kai wasu abubuwa na addini. To ka auro ta wannan ba musulma ba, dama ba ta ɗauki addinin naka a matsayin kayan gabas ba. To kaga akwai yiwuwar yau da gobe sai a waye gari an sance maka ruhin addinin, sai ya zan sunan kawai kai musulmi. Haɗari na biyu, ‘ya'yanku da za ku haifa. Kaso mafi tsoka na tarbiyyan ‘ya'ya yana hannun uwarsu ce. Kirista ne mutum ya aura, tana zuwa coci duk Lahadi. Gashi tana da ɗanyen goyo. In za ta je sabis, za ka hana ta ta tafi da wannan yaron? Kuma kai ka san cewa zuciyan yaro, kai ba ma yaro ba ko babba, sai wanda Allah ya tsare. Baka ji akwai karin magana da suke wa mun sayan magana da Hausawa suke wai idan ana kiɗa sukan ce ko malam sai dai ya ce ba kyau. Ba dai ya ce ba daɗi ba. Saboda haka ba za a yi wayan gari ba ne yaro in ya je ga ana rausayawa ana abin nan shi ma yayi, in ya zo kuma gida ya practice. Kaga akwai barazana wajen tarbiyyar 'ya'yanka. To matsala ta uku, mutuwarka, makoman 'ya'yan. Wanda wannan kadai ya ishe mu misalai da yawa wanda muke kallo. Allah ya saka wa ƙungiyar Izala da alheri. Na daga cikin Ayyukan da na san ba Sani Yakubu, Allah saka miki da alheri, irin faɗi tashin da suke yi a kotu wajen karɓan 'ya'yan musulmi wanda da aka kwanta aka mutu uwayen suka tattara 'ya'yan suka tafi da su. Wani lokaci a samu a karɓa da ƙyar, wani lokaci su kansu 'ya'yan su zaɓi su zauna can, wani lokaci su gudu da 'ya'yan. Kaga ko don wannan sai ka ga ka tsaya ga 'yar uwanka ko? Ba na jin akwai kyakkyawa cikin Kiristoci ko Yahudawa da babu irinta ko wacce ta fi ta cikin musulmi. Akwai? Ba na jin akwai wata 'yar asali a cikin Kiristoci wacce babu ita a cikin musulmi. Ba na jin akwai mai ilimi ko kwanya wacce ake nuna ta da yatsa, da ka faɗa da ta riƙe, da ta gani da ta haddace, wacce za a ce akwai shi a Kiristoci wacce babu irinta a cikin musulmi. Ko akwai? Ko kuna jin? To me ya rage? Kuma a cikin musulmi akwai sayyibatin, akwai abkara. Ko? To, sai an muku ta wani malamin aka tambaye shi, aka ce, aka ramaka Allah, ya halasta a ci naman doki? Shi ce, a'a, jama'a raguna sun kare ne? Ko? Ya ce raguna sun kare ne? Kaga dai bai ce cin naman doki haram ba ne. Amma dai ai rago ya fi shi asali. A musulunci, ba a sarauta ba. Ko? Kai ko a sarautan ma. Ko babu komai rago yana cikin bahimatul an'am wanda Allah ya ambace shi a jumlace a cikin Qur'ani. Manzo Allah ya ambace shi a ware. Ko ba ga wani ba? Saboda darajar shi ma aka ce ya halarsa a layya da shi. Saboda darajar shi ake hadaya da shi. Saboda darajar shi ake fidiya da shi. A yi da doki? Ba za a yi da doki. Mun gane? Saboda haka kaga tunda dai akwai ƴan uwanka musulmi mata, in baka kake so akwai baƙaƙe, in ruwan karas kake so akwai, ko in kuttuba kake so akwai, in siririya kake so akwai, ko in wankar tawar, duk kalan da kake so akwai a cikin ƴan uwanka. To me zai sa ka tsallake ka je can? Eh to dai, ai Allah ya halasta, to babu ko shakka ya halasta, amma dai ka sani ga barazanar, ga abubuwan da ake jin maka tsoro su same ka. Allah ya kare mu. Mu dawo, muna magana akan musawa wajen addini. Mun ce shi kafa'a ɗan nan waje biyar ne ko? Wannan wajen addinin malamai sun ittifaki a kan shi. Sharaɗi ne wajen ingancin aure da lizimtan aure. Abu na biyu, alhurriya, yanci. Ya zan shi ɗa, ita ɗiya. Shi ma wannan ana son musawa. Sai dai abin da malamai suke cewa wannan yana ɓangaren luzum ne, tabbatuwan aure ba ingancin aure ba. Kamar yadda za mu ji a gaba cewa ya tabbata a sunna, a ƙur'ani, Allah ta'ala ya ba wa musulmi namiji dama ko ya auri baiwa, amma bisa sharaɗi guda uku ko huɗu da aka kawo. Duk da Allah ya ƙare bayanin, wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati ko, Famin ma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Karke sai ya ce zalika liman khashiyal anata minkum. Ba ka da kuɗin da zaka auri ya. Ga sha'awa ya dame ka, kana jin tsoron in baka yi auren nan ba komai na iya faruwa da kai. Ya ka ce an ba da damar ka aure baiwa. To haka nan ita ma in ta so a matsayinta ta ɗiya ta iya zama da ba, kamar yadda za mu ji a gaba. Amma dai abinda malamai suke cewa, wanda duk yake son ya ji daɗin aure to ya kamata ya nemi kinin shi. Za mu yi bayani a gaba. Na uku akwai as-sana'a. Shi ma na son daidaito wajen sana'a. Amma ba sharaɗi ne na ingancin aure ba. Idan sana'arta ko sana'an gidansu sana'a ne na manyan mutane, bari mu ba da rayuwar misali. Ai ina ga aikin gwamnati sana'a ne ko? Haka ne? Sana'a ne ko? To yankan kumba sana'a ne? Ya san masai. Ku ba da ansa. Sana'a ne ko? Wannan mabanta ya kai wani mataki a sana'arsa, shi wani DG ne a wani ma'aikata. Kun gane? Abinda ta taso ta gani a gidansu, da safe babanta zai wanka, ya wanki, ya polis ɗin takalmi, ya fesa turare, ya sa asake ko ya shiga mota mai AC, wani lokaci yana kwance a jashi ko ya je ɗan tsakala abin da ya tsakala, an jima kuma a dawo da shi. Wata ɗaya, biyu, uku ma a ce an tura shi zai tafi conference America ko zai tafi kaza. Wannan haka ta abin da ta gani a gidansu ke. Ka kuma abin da kawai gari ka gani da safe babanka ya ɗauki almakashi ya rinka ƙalan ƙalan ƙalan, shi yankan kumba ne ko shushaina ne? Ce ya zo. Ya kaga duk sana'a. To shi yasa sai malamai suka ce wasu malamai suna kallon ana son daidaito a nan. Idan sana'ar gidansu sana'a ce ta manya, sana'a ce mai kwarjini, sana'a ce ta manyan mutane, to kar ka je ka hau, wato kar ka je kai ka san labaɗin sana'ar gidanku, ina fata mun gane, ka je ka auro wancan, akwai yawan a samu matsala. Amma da ba a yi ya fai shan koko kwanciyar rai. Na huɗu cikin abubuwan da suka ce ana son musawa akwai alyasa, wato wadata. Gidansu gidan mala'ul lazina amanu, suna da kuɗi, suna da kaza, suna da kaza. To kai in baka da shi, to ba a samu musawa a nan ba, a samu kafa'a ba. Amma ku sani shi ma ba wai sharaɗi ne na ingancin aure ba. Abu na biyar akwai annasabu, wato dangantaka. Wannan jinin kaza ne, wannan jinin kaza ne. To Malamai suka ce ana samun kafa'a ɗin nan yana kasancewa ne a cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Amma dai mun ji cewa wanda ya fi kowanne mahimmanci kuma ake gina hukunci na inganci ko rashin shi shine addini. Saboda nassoshin da za mu karanta a gaba. Amma dai sauran da ma wanda ba ambata ba a nan, akwai wanda ke su kuma tajriba ce ta rayuwa ya haifar da yau da gobe ana lura. Ga duk wanda yake son ya aure kuma ya more, ya ji daɗin auren, to kar ya aure na sama da shi. Ina ba da magani. Alal aƙalla ko dai ya aure daidai da shi ko wanda ya ɗaran mata, sai ya fi sarrafa ta. Kai ma aka ce kada ka kuskura ka auri yarinyar da kake jin tsoronta, kake jin cewa to kai da kanka kana jin tafi ƙarfinka. Amma dai tun da ta yi a yanzu dai kila an ci sa'a ba ta ɗanɗana soyayya da wani ba, kai ne na farko. Har ma yanzu ita ke baka toshi, kun dai yana yiwa. Ana "I love you, I love you", to gaban ne dai ake jin maka tsoro. Mun gane? Saboda haka tun farko wanda dai ya san yarinyar da yake nema ko bazawarar da yake nema ta fi ƙarfin shi, to kar ka aure ta. Domin aurenta zai iya haifar maka da matsala. Daga cikin matsalar, wato za a samu juyin waina ne.
Mijin Hajiya.
Yauwa, a maimakon kai za ka ba da umarni, ita ce za ta ba da. Duk abin da ta je ta jangomo, komai rashin kyan shi, ta shigan da take so, baka isa ka taka mata birki ba. Sai a waye gari tana tabarraji da duk abin da ta ga dama, kai kuma ka zama dayyusi, ba za ka iya ba ka hana ta. To kun san mata kuma sukan so irin wannan namijin, sai wansala. Har ma wata za ka ga sukan ba da cigiyan irin waɗannan mazajen. Ba mamaki, ka zo, za ka zo ga gida nan, zan baka mota. Akwai mutane yanzu maza sun lalace, son banza ya musu yawa.
Iri na ke.
Zan baka mota, zan baka gida, zan rinka baka kuɗin abin nan, ni kawai ya ishe ni dai a daina ce min ban da miji. Yadda wani lokaci ka zama kai ba direba dire, kai ɗan direba direba, yaron gida yaron gida, miji miji, ga dai kana. Kana tsoron ɓacin ranta don kar ta ce ta fasa. Sai a irin wannan auren da ake ce wai auren jeka, jeka da kwaranka. Har ka ga wani lokaci sukan ba mazan sharadi, to kaga ni ina da harkoki, ina da business. Wata rana zan iya fita, ba dole ne in kwana a gidan ba. Ce ai ba komi. Kuma koman dare za a iya zuwa abokanan business ɗina ko abokanan siyasa na su zo su yi sallama da ni. Ba komi. To kaga fa yanzu fa ana 2021, an fara harin 2023. Akwai election, so abubuwa sun fara zafi, za mu iya tafiya campaign. Mu kwana 7 a kudanci. Ko baya faruwa? Duk yana faruwa. To duk wanda ya je dungun irin waɗannan matan, shi ya san wanda ya ɗauko. To ƙarshe za ka zama dayyusi ne, wanda annabi ya ce bai dayyusi ba zai shiga aljanna ba. Waye dayyus? Shine wanda yake kallon aibi, yake kallon abun kwaɓa, yake kallon ba daidai ba a wajen iyalinsa, baya iya hanawa. Bal wani lokaci sai ma tabbatar. To Shi yasa duk namijin da ka san matan nan ba za ka iya sarrafa ta ba, to kai wa kanka adalci ka rabu da ita. Abin da nake nufi, wacce kake so ka aura, wanda wala Allah kai ne ka gani ka ce, ko kuma ita ce ta gani ta ce, duk yana yiwuwa. Amma akwai mutanen kirki cikinsu kuma, wanda tana son naka tsakani da Allah kuma a shirye take da duk abin da ka ce ba ka so ta bari. In aikin gwamnati ne ta ce sai in aji. In ma ba ta riga ta fara aikin ba, ta kai wani ƙololuwan daraja tun daga firamare ko nazari, an je an yi firamare, an yi school, secondary, an yi university, digirarriya ce kuma mastacciya, kuma ta yi course mai tsada, medicine misali ko irin wannan. Ake ba dai wannan kwalin ba da wallahi zan iya ƙona. Da kamar wuya ko? Da? So yayi so. Akwai su. To misali, ina faɗin kullum idan ka zo abin nan dan kai balansin abubuwa, kar ka tafi da mutane akan abu ɗaya. So sannan kuma shawara ga ita ma mace. Duk matan da ta san cewa wannan na fi ƙarfin shi, take kallon waye wane, waye, me suke da shi, me suka mallaka, su ba 'yan asali ba ne, kun san duk waɗannan abubuwan na zuwa. To har in kin san kina da wannan tunanin akan proposal naki, saurayinki ko bazawarinki, to ki rufe ma kanki asiri kar ki aure shi. Domin daga lokacin da kika aure shi kuma kina jin kin fi ƙarfin shi, wanda kake jin ka fi ƙarfin shi, za ka karɓi umarnin shi? Ba za ka karɓi umarnin shi. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai abubuwa muhimmai da ake so wanda ke son ya ji daɗin aure ya kamata ya ɗarar ma matan shi. Na ɗaya, kaga ilimin nan. In so samu ne ilimin nan both na addini da ma na zamani. Na biyu, ka fi ta ƙarfin tattalin arziki. Ai daga cikin matsalan aure a yau da mata suka jinka jin ƙamas a aljihunsu. Da namiji kan hora mace da cewa ba zan miki zanin tashin asuba ba, sai ka ga sabon ladabi. Ko? Ba zan sai miki kaza ba, sai ka ga sabon ladabi. To yanzu tana da abin da za ta sai ma kanta. To da me za ka hore ta? Kun gane? Shi yasa yake da muhimmanci ya zama namiji ya fi mace ƙarfin tattalin arziki. Na uku, rujula ne, ƙarfi na zatin jiki. Wannan dama shi ba a da matsala a kai. Da wahala ka ga namijin da matar shi tafi ƙarfin shi, ƙarfi ne, ai buga in buga ta kada shi, yana da wahala. Ko ba ka? Ana samu ko? Eh to, amma nadir ne. In ka kalli dai percentage ɗin za ka ga aƙalla dai ina kallon 90%. Na auratayyan dai da muke haka 90%. A wai ma dai a rage dai a ba su 10. 90% za ka ga namijin in ya zo a namijin ya daina, ba maganar miji ake ba, yanzu yana ba ya ba da umarni ne ya ɗan murza gashin baki abin nan sai su shiga cikin taitayinta. Wannan yana da muhimmanci. Waɗannan abubuwa guda uku. Wato in so samu ne namiji ya fi mace, sannan uwa uba ya fi ta haƙuri. Duk da waɗannan qualities ɗin. Saboda wancan halittar da Annabi ya ba mu labari akan shi aka ɗabi'antar da ita. Ko ba haka ba ne? Da kuɗin naka, Da ilimin naka da ƙarfin naka baka fi ƙarfin taimaka walakanci ba. Ba ba. Ya ga mace 'yar afiruwa, 'yar firit, amma mijinta ƙaton dakakken namiji wanda a wajen ya daka tsawa sai ka ji gini na neman ya motsi, amma Allah ta kama shi ta shaƙi. Wani saboda takaici, to ya zai da ita? Yana jin tsoro ya kai mata bugu, wannan ya mata bugu ɗaya, in ya cimma ƙaddara mutuwa za ta yi. Sai ga kawai ya fashe da kuka. Abin da ya sa shi kuka takaici ne, ba wai ko ba haka ne ba, wai ɗan ƙaramin abu wanda bai taka kara ya karya ba. Ta tsaye ƙaramin hakin idan da mene ɗan hakin da ƙarina, wallahi sai ga kawai ƙato yana kuka kawai. To ala kulli halin waɗannan abubuwa, wato malamai suna kallon duk wanda ke son ya ji daɗin aure ya kamata a ce to ya ɗara wa matan shi a nan. Ke kuma akwai abin da ake so mace tafi namiji. Ko? Na ɗaya, tafi shi kyau. Kun gane? Kun san dalili? Saboda shi namiji mafi yawanci kyan mace kan sa ya maintain ɗinta. Ko ba ka ba ne ba? In ya waiga ya waiga ya ga to yanzu kafin ya samu irinta, ko zai samu fa a jihun shi sai ya kuka, sai ya maintain ɗinta dai a yi ta haƙuri. To ana son mace ta dan ta fi mace namiji kyau, ta kuma fi shi so. Soyayyar da ke tsakani, to ya kamata san da mace take wa namiji ya zan ya fi san da namiji ke wa mace. Saboda ita kun ji saboda rauninta ɗin can da take da shi, duk abin da kake jin ka mallaka za ta iya taka ka taimaka duk abin da ta so taimaka. To amma Allah ya taimaka tana son ka kuma, to karfa abin da ya cimma kaddara. Wannan san sai ya rage wannan walakancin da sauran abubuwa ne. Ina fata mun gane. To waɗannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da ba wai nasi ne ƙarara ya zo da shi ba, nasi ne na Ƙur'ani ko hadisi ya zo da shi ba, amma dai zamantakewa ta rayuwa ya nuna shaida haka. Allah taimake mu. Wannan kun ga muna shimfiɗa ne akan kafa'a. Muke wannan dogon bayanin kafin mu shiga da muhimmancinsa. Kuma ina ganin lokacin ya yi ko? Sai mu tsaya nan. Idan Allah ta'ala ya nuna mana sati mai zuwa sai mu dasa. Shi ma ba mu ƙara bayani akan kafa'a ba. Sai mu ƙarƙare bayanin sai mu shiga cikin hadisan da izinin Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.